Mamaya kashi na shida, rubutawa Hauwa'u Salisu, ɗan Hamza ya karanto muku shi. Saboda tsabar wuce waje gona da iri ne da kuma ban takaici shine zaka wuto wa mutane cikin gida sangam sangam, ka faɗo mini har cikin ɗaki da gayyar soɗi. Ta kalli ya malam da ke zaune. To a littafi da ya gabata, wato Mamaya kashi na shida, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin Mamaya kashi na shida, kai kashi na biyar inda muka kwana, cikin kashi na shidan yanzu za mu ci gaba da labarin. Da fatan ko riƙe addu'o'in nan dai, kada dai ku manta kuna tare da Taskar Ɗan Hamza. To wannan takaitacce kenan, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Kamar bai fahimci faɗa da koransa take yi ba, ba tare da ya tashi daga zaunen da yake ba, yana dariya ya ce, "Kai innar mu, wallahi duk ranar da kike jin faɗan kin nan bana so na zo gidan nan, amma yau dai na yi rashin sa'an zuwa na iske ki cikin faɗa." Nauriyar zai ta yi kamar ta tashi ta fita waje saboda takaicin maganarsa. Ya malam sunne kai yake alamar bai ji daɗin abin da ke faruwa a ɗakin ba. Bilkisu ce ta shigo ɗauke da ruwa masu sanyi, ta ajiye musu, ta gaida su. Za ta fice, mai Nasir ya dube ta cike da walwala ya ce, "Diyar inna, kin yi kyau, mai innar tamu take baki ne mai daɗi wadda yake sa ki kyau haka?" Murmushi kawai ta yi domin ya bata kunya. "Yau na shiga uku na lalace ni Hurera. A gabana kake wannan rashin kunyar?" Ta kama ai sai ta kama cewa dole ita ala dole wai kuka take yi. Jikin Bilkisu ya yi sanyi, ya ɗauki kirma. Har ga Allah ba ta son ganin innansu a cikin damuwa, balle ta kai ta ga kuka. Sarai ya san ba kukan gaske take ba, amma ganin gimbiyar tasa ta shiga damuwa ya wayan sai dubi inna ce, "Inna, me abin kuka daga zuwa na? Bara na wuce, daman wata mata ce zan harbe shi ne na ga nan cikin unguwar ne, don haka na shigo kafin lokacin harbe ta yayi, kawai yasa na zo in ɗan gaida ku." Yana magana yana gyara bindigarsa. Mukut inna ta haɗe wannan munafikin kuka da yawun da ta taru lokaci guda a bakinta. Wuf ta zabura za ta bar ɗakin, jikinta har wani rawan disko yake saboda zabari da take ji. Sai dai kuma wajen miƙewa tsaye ne idonta suka hango mata kafar wadda suke tare da Nasir ɗin. Toshe baki ta yi da niyyar kwaɗa ihu, ta sake kallon kafarsa tana fatan a ce dai ɗazu gizo idanuwanta suke mata. Kafarsa ta gani wata kinkimemiya, sai wani uban gashi irin na tumaki a kwance a saman kafar tasa, ga wasu kofatai da ta gani a madadin yatsu biyar a kafan shi. Numfashinta ya kusan ɗaukewa. Ta kalli mai kafar, ta ga idanunsa fari fat, babu ko ɗigon baki a ciki. Ya kafe ta da su yana kallon ta babu ko kiftawa. Cikin matuƙar ladabi inna ta ce, "Sannun ku yaran kirki, ku ne tafi a gidan namu, lale marhaban da ku." Bilkisu ta ji daɗi don bata san abin da innarsu take mata san abin da innarsu take ma ya Nasir ko kaɗan kaɗan, ba ta jin daɗin hakan ɗin. Yau gashi har da abokinsa kuma malamin ta yake tafe. Ta so ta sayi musu mutunci, ko da yake ta fahimta ganin bindigarsa sai yasa inna ta dawo hayyacinta. Inna kuwa banda kukan zuci ba abin da take ji, take tamkar ta kwasa da gudu ta bar gidan. Wato dama tsinannen yaron nan aljani ne, don haka yake bibiyar ta dare da rana ko. To yau dai an yi walƙiya ta ga komai, don haka za ta miƙe tsaye a kan lamarin nan, ba za ta bar aljani ya aurar mata ɗiya ba. Duk rintsi duk wahala ba za ta ma haka ba. Za ta miƙe iya ƙarfinta ta halakar da shegen aljanin nan kafin ya halakar da ita. Da ƙyar inna ta yunƙura ta bar ɗakin tana sake sa musu albarkan dole. Tana fita kuwa ta ganta a tsakar gida nan ta arina zomo ta kwasa da gudu ta faɗa makwabta tana haƙi da hutu kamar wadda ta ci uban gudu ta gaji har ta gode ma Allah. Tambayar ta ake abin da ke faruwa, sai zare ido take tana nuna hanyar gidanta. Lamarin da ya ba su tsoro kenan suka kwaso suka zo gidan nata da zummar ganin abin da ke faruwa. Malam suka gani a tsaye yana jan carbi, ya dube su ya ce, "Lafiya kuke ta gudu kuwa?" Inna ta yi wuri-wuri tana sunne kai ƙasa don ta gaza magana ko bayyana abin da ta gani sam. Ya dube ta ya girgiza kai ya ce, "Allah ya shirye ki Hurera, halinki da daban da na sauran mutane."
Aiko suna jin hakan jikin makwabta ya yi sanyi kalau, suka juya suka yi bankwana suka shige gidansu, suna jin nadamar biyo Hurera kai tsaye da suka yi babu bincike. Suna juyawa suka shige, Hurera ta bi malam da ya shige cikin zauren gida, sai da suka je tsakiyar zaure ya waigo nan Inna Hurera ta sake kwasan ihu ta zube a sume. Ba komai ne yasa ta sume ba, ganin fuskar malam ta koma na katon biri mai ban tsoro, ya wangame baki kamar zai haɗiye ta, ga wasu harshenansa marasa adadi na yawo a bakinsa. Cikin gida kuwa hankali kwance suka yi ta hiransu, sai dai tsakanin Bilkisu da Mejo Nasir kowa yana son tambayar kowa yadda yake da ya malam, amma tambayar ta tsaya iyakacin zuciyarsu ta ki fitowa waje. Gashi dai labari suke suna dariya, wasu abubuwa idan Mejo ya faɗa sai dai ya malam yayi, ya malam ne zai iya da ba da labarin kamar yana gun abin ya faru. Sun jima kana suka yi bankwana, ya ajiye mata tsarabar ta suka fice. Suna zuwa tsakar gida suka ci karo da Inna ta shigo kamar a tsorace, ta shige ɗakin malam ta turo. Bilkisu ta koma ɗakin ta, bata iya ma kai su har cikin ƙofar gida ba, kunya take ji gaskiya. Suka fice kowa da tunanin da yake cikin zuciyarsa da abin da yake rayawa. Suna zuwa ƙofar gida suka yi bankwana, Mejo Nasir ya shige motarsa ya wuce ya bar ya malam ƙofar gida tamkar dama rako shi yayi, komawa kawai gidan zai yi. Inna na ɗakin malam ne sai kuka take kamar wata ƙaramar yarinya, har da jini da majina. Malam dawowarsa daga kasuwa kenan ya shige ɗakinsa ya ga al'amarin nan na kukan Hurera, abin ya bashi haushi, ya dube ta fuska ba alamar wasa ce, "Hurera, waye ya buge ki yau kuma?" Tsafar takaicin tambayar malam ne ya sa ta ta tashi tana kallon sa, bakin ta ɗauke da tijara ta ce, "To fa me na Hurera za ta ce kenan?" Alhamdulillah. To shi kenan, babu abin da zan ce dai a cikin wannan labarin namu. Bin bayanta yake cike da fargaban mai fargaba, cike da cunkoso da tsoro, yana ta tunanin abubuwan da zai wakana. To wannan takaitacce kenan, har yanzu muna cikin kashi na shida a cikin littafin Mamaya na Hauwa'u Salisu. Shafi na 15, babi na 15 cikin kashi na shida. To mu je zuwa. Cikin tijara da masifa Inna Hurera ta ce, "Babu wadda ya dake ni malam, so kake na mutu ne don haka nake kukan banza da wofi ko?" Ikon Allah, to Allah ya baki sa'ar kukan naki Hurera. Ya sa kai ya bar ɗakin Inna, ya bar ɗakin. Inna Hurera na ci gaba da zuba ruwan masifa. Malam ya rena ta, za ta miƙe tsaye a kan lamarinsa don ita ba sakaryar mace bace da namiji zai rena mata wayo haka. Bilkisu na zaune a ɗakin su tana buɗe tsarabar da Mai Nasir ya kawo mata, ta ji ana arangama, ta ji ana gardama da muryoyi masu ban tsoro, don haka ta bar motsi ta ƙame waje guda. Sai can ta ji an kwashe da dariya ana cewa, "Yarinyar nan dai tsiya, yarinyar nan dai da tsiya, so take ta fice daga tarkon mai gidanmu. Ku dubi fa yadda saurayin banzan nan ya kawo mata tsaraba, sai murna take." Wata narkakkiyar murya ta ce, "Allah dai, Allah da zai yarda da mun kai ta fada ta yi masa bauta har ma ta ƙare shekarunta a can." Baki ɗaya hankalinta ya tashi ainun, har ƙwalla ya cika mata idanuwa. To wai daga ina muryoyin nan ke fitowa ne? Daga cikin ɗakin ku ne, ta ji wata murya na bata amsa. Toshe bakinta ta yi don kar kuka ya ƙwace mata, ta fara ambaton Allah. "Ke daman haka kike ai, da zaran an zo gunki a mu ai hira da ke, yanzu sai ki zo ki kama ƙona mutane duk wanda ya zo." Wannan karan a fusace aka yi magana. Ita dai ci gaba da addu'a na neman tsari ta daga kowane abokan gaba kamar haka: Allahumma munzilal kitabi sari alhisabi ihzamil Ahzab, Allahumma zunhum wazalzilhum. Sai da ta yi ta addu'a ne ta ji tsit, ta tattara kayan nan ta nufi shirin Islamiyya da za a fara karatu na saukan Alƙur'ani a ajinsu. Tafiya take yi daidai matoya sai ta ga Malam Aminu zaune kan kwalbati yana duba littafi. Sai da ta kai har ƙasa, ta yi kanta ƙasa don ba ta ƙaunar ganinsa ko da wasa, ta fi son ta wuce kusa da shi ba tare da ya gane ta ba. Sai da ta zo dab da shi ya ɗago kansa ya sauke mata idanuwansa da suke razanar da ita. Ta kalle shi, dole ta kalle shi, amma ta kasa ko da ɗaga kanta harshe, ta ɗaga harshe bare ma ya samu arzikin gaisuwa. Tana wucewa ba da jimawa ba ya ga ta Ta dawo rai a ɓace, hannunta ɗauke da wani jan ƙyalle na zub da jini. Ta sake wuce shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan so take ta sabauta ni yau kuma. Wobu ya miƙe ya ci gaba da bin bayanta ba tare da ta sani ba. Tun ranar da Mejo Nasir ya je gun yarinyar nan, ya so a ce ya samu damar shiga ɗakinta don aiwatar da ƙudurinsa a kanta. Hakan ya gagara. Tabbas ba zai taɓa shafa ma rayuwar yarinyar nan lafiya ba tun da ta shiga rayuwarsa har ta yi sanadin zubewar kimarsa a idon tawagarsa. Don haka ya zama wajibi ya ɗauki fansar abin da ta masa. Damuwarsa guda ɗaya ne, akwai yarinyar akwai ta da riƙon addinin ta ba kaɗan ba, ba ta wasa da sallah, haka zalika ba ta wasa da addu'o'in neman tsari na safiya da maraice. Bayan haka da tuni ya manta da wanzuwarta a doron duniya baki ɗaya. Duk wata hanyar da ya kamata ya bi don ganin ya samu nasara a kanta ya bi, amma saboda yawan ibadanta da addu'arta, tamkar rubutu yake a kan ruwa, komai wucewa yake idan ya tsara. Wani baƙin jini ne ya zubo daga idanunsa mai tiriri da kauri. Ya yi wata uwar gwabza, ya yi ihu, dajin baki ɗaya sai da ya amsa amo. Ya fara ɗaukan alwashi cike da tafasar zuciya. Abin da ya razana fadawansa da sauran tawagarsa kenan, suka shiga tashin hankali don rabon ya malam da ya irin wannan ɓacin rai tun wani yaƙin da ya je shekaru 88 da suka wuce kenan. Sai a yau da alama su ma sun shiga hankalinsu kenan, in ba haka ba za su zama wani abu, za su yaba ma aya zaƙinta. Ta wani fanni kuma sai wasu ne suka fara fusata da lamarin, har ma suke jin ya kamata su ɗauki matakin gaggawa kan shegiyar yarinyar nan wadda take fusata musu shugabansu a banza a wofi, kar ma reshe ya juye da mujiya. Don haka gara ma kawai su taka wa lamarin birki kafin ta jawo musu fushin shugabansu. Yaya lamarin zai kasance? Wai da gaske Bilkisu ce Malam Aminu ke bi? Idan ita ce kuma fa, jan ƙyallen nan na jinin nan meye a cikinsa? Ina za ta je kuma? To fa, ban sani ba. Bin bayan da yake cike da fargaba mai cunkushe da tsoro, yayin da ita kuma ko waigowa bayan ta ba ta yi, tafiya take cikin sassarfa ta ban mamaki, wadda hakan ya sa dole Malam Aminu ya fara haɗawa da sauri, gudu gudu, sauri sauri domin ya cin mata, amma ina, sai ƙara sauri take har ta shige cikin wani kangon gida wadda da alama an gama shi ba a tare a cikinsa ba ne, tunda ko fenti ba a yi masa ba. Kai tsaye cikin gidan ta nufa, ya mara mata baya da sauri. Yana shiga ya ga ƙofa ta samu da kanta ta rufe gidan. Kai tsaye nan take wani uban duhu ya mamaye gidan baki ɗaya, tamkar wata wata yayi nisa. Hankalinsa ya yi mugun tashi domin ko tafin hannunsa baya gani tsabar duhun cikin gidan. Yana nan a tsaye inda yake ya ji wata uwar ƙara mai amsa kuwa wadda ko shakka baya yi muryar Bilkisu ce. Sakji yayi ana juya shi sama, haka kawai aka shiga waina shi a sama, inda yana cikin haka ya hango Bilkisu a tsaye ta sauya kaya zuwa wata zumbuɗeɗiyar riga ja da fari, sai wani jan kyalle a kanta wadda har zuwa hannayenta. Gashin kanta ya yi tarko-tarko a tsaye. Akwai wata buta sai zub da jini take yi wadda ya zuba a cikin wata yana zuba a cikin wata ƙaramin ƙuryan da ke hannun Bilkisu. Ita kuma sai wasu surutu take yi wadda babu wadda ya sai gane abin da take ambata. Kai tsaye dai in ba shi ɗin ma yana irin abin da take aikatawa ba za ka gane ba. Tamkar numfashinsa zai ɗauke, ya dinga faman fisgo shi da tsiya-tsiya, amma numfashin ya ƙi fitowa. Dole ya sulale a gun yana dafe zuciyarsa. Cikin wata baƙar fusata ta wullar da shi, ta wullar da tukunyan jinin nan ya tarwatse. Hakan kuwa akan fuskar Malam Aminu cikin halin tsoro da ta jawo wani abu da ke dunkule a cikin ƙyallen nan da ya gani a gunta yana fito da jini, ta ciro shi waje. "Ya salam," kalmar da Malam Aminu ya iya faɗa kenan. Ganin kan mutum ne a cikin ƙyallen nan, tana kallonsa ta bushe da dariya mai ban tsoro, matuƙar tsoro, kafin ta sa bakinta kai tsaye ta fara gwaguyar kan mutumin nan, tana figan naman kanshi tana ci tamkar ta samu naman shanu soyayye. Tana cikin ci ne ta figo idon mutumin nan ta wulla shi a baki, sai gashi bisa. Bayan ta wulla shi a baki ne ta tofar da shi, sai gashi bisa kan Malam Aminu. Nan ya sa uban ihu ya yi baya da sauri yana ba da haƙuri abin da kan abin da ya yi wa Bilkisu. Ya daina cin kan Ya daina ce mata zarafi. Nan ta nufosa bakinta da gaje da gaje da jini, rigar ta sharkaf da jini, babu kyan gani ko kaɗan. Dan Allah Bilkisu, ki yi haƙuri, ban san cewa ke masifaffiya ba ce da ban biyo ki ba. Na ɗauka ke ɗin mai ya ce kawai wadda ƙarfinta bai kai haka ba, wadda hakan ɗin. Wata mahaukaciyar dariya ta yi da ta ga wadda yake daidai da kashe masa dodon kunne na daƙiƙa guda, inda ta sa hannu ta jawo shi yana ihu yana walle-walle, yana ta wulle-wulle da ƙafa a sama. Ina sai da ta kai shi dab da bakinta sannan ta haɗa rai tamkar za ta mutu tsabar baƙin rai, har wani huci ke fita daga cikin kumatunta mai matuƙar zafi wadda idan ya ɗigo jikinsa tamkar wuta yake jinsa. Kallonsa ta yi cike da mugunta ta ce, Na jima ina neman ranar da zan kama ka, amma ka ƙi bani dama. Yau dai ga damar ta samu, don haka babu wadda zai hana ni shanye jininka na cinye naman ka tas. Tsabar galabaitan da ya yi ko ido baya iya ɗagawa bare ya kalle ta, domin zuwa yanzu hutun nan da take yi ya gama ƙona masa jikinsa. Can ƙasan zuciyarsa ji yake yi ya fara karanto addu'ar neman tsari daga dukkan abin halitta. Hakan ne yasa Bilkisu ta yi wulli da shi gefe guda ta fara birgima a ƙasa tamkar jikinta na ƙonewa. Bai ankara ba ya ga kansa a kwance a ƙofar gidansu cikin mawuyacin hali. A ɗaya gefe na labarin namu kuwa, Hurera, yanzu ke dan Allah ba za ki girma ba? Kullum sai kin yi abin da zan ce Allah ya shirye ki, ba za ki nutsu ba. Hurera da take zaune cikin kayan Fulani ta taɓa ado, fuskar nan nata da kwalli, sai wani hayaƙi ne ke tashi, tana surutai masu fama masu kama da fara koyon maganan yara. Ko kallon inda Malam Ahmad yake bata yi ba, sai da ta kammala abinta sannan ta kalli Malam Ahmad fuska a turbune ta ce, "Ka san Allah malam, na gama zama aljanu suna wasan tsere da ni a cikin gidan nan, tunda dai na kula kai ko a jikinka da yake kai ba kai suke wahalarwa ba, ba kai suke ta mari ba, ba kai suke sakawa rawar Indiyawa ba, shine zaka ce kar na nemi maganin yan banza. To ka saurare ni ka ji da kyau, wallahi daidai nake da kai malam, lamarin nan ya ishe ni." Abin da ya bashi tsoro kenan tabbas, hakan ya sa ya miƙe tsaye a kan lamarin Hurera. In ba haka ba fa jahilcin ta yawa zai yi wadda zai kai ya ƙara ƙaimi, wadda har zai sa shi ma ya samu zunubi mai girma. Duk abin da ake, Bilkisu tana hangen su, banda kuka babu abin da take yi akan lamarin inna wanda ya fara ta'azzara. Shirka fa kenan ta fara aikatawa. Ta gama hayaƙinta ne ta sunkuci kayan tsubbunta ta yi ɗaki tana masifar ta wadda babu wadda ya isa ya ƙara hana ta magani a gidan nan. To fa su inna an sake kama wata hanya kenan. Ta ce mu je zuwa da ni da ku. Wannan kenan. Tana shiga ɗaki cike da masifa ta ajiye kaskon hayaƙinta ta fara cuko-cukun cire kayan fulanin da ta sa a jikinta. Idanunta ya kai kan madubin ɗakinta, ta sake zaro ido waje tana kallon madubi domin gaskata abin da take hangowa a cikinsa. Ta ce, "Na shiga uku ne Hurera, me ya kawo tsagan yan bori ga fuskata haka?" Ta isa gaban madubin ta ƙara dubawa, ta ga wata mahaukaciyar tsaga taɓa-taɓa a fuskanta ba kyan gani, duk jini ya bushe. "Malam, malam, malam, kana ina? Ka zo ka ga abin mamaki. Ni Hurera na shiga tara na fice 20." Ko motsi malam bai yi ba, duk da dai yana jin ihun da take yi kan ya je ya gani. Yau kam dai ta kai shi inda baya tsammani, ba za su daidaita ba, ba zai lamunci harkan shirka a gidansa ba. Bilkisu ne ta nufo ɗakinta da sauri. Malam Ahmad ya dakatar da ita cike da takaici, ya dubi Bilkisu ya ce, "Diyar kirki, maza ki je ki abin da zaki, ki rabu da ita, da ni take magana." Ba dan taso ba ta koma ɗakinsu tana hawaye. Har ga Allah tana jin tausayin innar tasu, domin tana hanyar da ba mai bullewa ba ne kwata-kwata. Yayin da inna kuwa kamar da wasa ta ga fuskanta na ƙara sauyawa zuwa wata fuskar bafulatanan da ke kawo musu tallan nono sak. Ai bata ankara ba, zi ta yi an kamo hannunta cike da tsoro, tana tunanin malam ne ya kamo hannunta, ya sa ta fisge da cewa, "Malam, na san ba ƙaunata kake ba dama tun yanzu, don haka baka damu da duk uwar da ta dame ni ba. To kai ma kanka, dan ni da ka so ni da kar ka so ni duk uwar ubansu ɗaya." Sai da ta kai aya sannan ta kalli bayanta inda aka riƙe hannunta. Ihu ta saka tare da cewa, "Ku zo malam, ku zo malam, aljana ta kama ni. Malam, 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 ku taimake ni, bafulatanan aljana a kaina."
A radon Allah ba ma son wauta, ni zaka tara ma bil'adama a bayan kuma kai ka kira ni? Zuwa lokacin nan babu inda baya rawa a jikin Inna Hurera tsabar firgita da tsoro. Cikin kallon ƙurillan Bafulata nan ta ce, a ka kira mu kuma kana zagin mu? Eh, za ka ci ubanka a radon Allah yau. Inna Hurera baki ne ya datse yayin da take tunanin addu'an koran fulanin aljanu da kakanta ta koya mata tun tana ƙarama take ƙoƙarin yi, ta kasa tuno da ko kalma guda ce daga cikin addu'ar. Mari ta ko ina aljanan ta dinga zabga mata, hakan ya sa ta cika gidan da ihu. Dole malam ya nufo ɗakin Hurera domin jin abin ya zarce tunaninsa. Yana shiga ya ganta sai birgima a ƙasa take tana ihu ta rufe fuskanta. Jin muryar malam ne ya saka ta ƙara ƙarfin ihunta, wai ita abin don ya tausaya mata. Sai abin ya ƙume malam, ran shi ya ɓaci, ya fice daga ɗakin, ya dawo da garwashin wuta ya ajiye, ya ce, to bari in taimaka miki domin na ga lamarin naki azimun ne. Fita yayi ya kawo yajin barkono ya zuba a cikin garwashin wutan, ya rufe ɗakin, ya fice ya koma gefe ya zamansa. Kullum sai ya malam ya je gun Nasir sun zanta, wani shakuwa ne ya shiga tsakanin su shi da Nasir. A tunaninsa ya malam ɗan uwan Bilkisu ne, ita ma Bilkisu haka. Koyaushe suna zaune, sai dai abubuwa da dama yana son tambayar ya malam amma ya kasa. Koyaushe tare suke zuwa gun Bilkisu domin su yi hira. Kowa na son tambayar ɗan uwansa labarin ya malam, amma abin ya gagara, ta kasa tambaya ya gagara. Baki ɗaya kowa ya san Bilkisu da Nasir soyayya suke yi a layin nasu, wadda jira kawai ake ta shiga aji shida a sa ranar aurensu. Malam Aminu ne a kwance a ɗakin mamarsu ana jinyar shi, baya iya ko ɗaga harshensa balle ya yi magana. Jikin shi duk a kwaye kamar wadda aka yi wa fallatse ruwan zafi tafashashe. Sai da ya kwana ya wuni sannan ya farfaɗo da dama. Gashi nan magana ta gagare shi. Lokacin da ya rufe idanunsa kuwa Bilkisu yake ta gani tana cin naman kan mutum. A kwanaki 2 da ya ne ya tashi garau, tuyar da ke jikin shi ma ya ɓace. Abin da ya ba wa mutanen gidansu mamaki kenan. Ya shirya ya tafi makaranta domin yana so yau ya ci uban Bilkisu, ya mata shegen kafirin duka. In ya so duk abin da zai faru ya faru, zai ɗau mataki a kanta, ba ta da yadda za ta yi da shi. Don haka ya yi alkawari idan ya je yau sai ya yi mata abin da aljanu ma ba za su iya ɗauka ba. To me yake nufi da hakan kenan? Ko yaya inna kuma za ta yi da maganin da malam ya sa mata a ɗaki? Mu je dai zuwa kawai cikin labarin Mamaya. Baki ɗaya Islamiyya ya hargitse inda Malam Aminu ke jibgan Bilkisu tamkar ya samu ƙato a filin dambe suna dambacewa. Ita kuma banda kuka ba abin da take. Sauran malamai suna filin shirya wurin saukan Alƙur'ani ranar Asabar, nan aka tafi da sauran ɗalibai. Buƙatar hakan ya gagara. Shema'u ne ta gudu domin ta je ta kira baban Bilkisu kar a kashe mishi yarinya da duka. Suna zaune a ƙofar gida shi da Mai Nasir suna hira. Shema'u ta zo sai uban haki take, ta kasa ko furta kalma ɗaya, sai nuna hanyar kukan makaranta take da kuka. Mai Nasir ne ya daka mata tsawa inda ta ɗan samu nutsuwa. Tana karkarwa take musu bayani ina Bilkisun take, dole ne ta zo ta musu bayani. Ta fara bayani da ƙyar kuwa dubanta yake, kana gani kuwa lallai kan abin ba na wasa ba ne ai kuwa. Yayin da shi kuma a can makaranta dukanta yake yi da gaske, domin dukan da yake mata ba na wasa ba ne, sai da ya kai ga har ta suma bai saurara mata ba. Yayin da shi kuma Mai Nasir jin dukan masoyarsa ake har ya sha kwanan titi inda ya nufi islamiyar su, yana son ya daina dukanta saboda azabar da ta yi masa a kangon gidansa ne kawai da ta kai shi yake sa yake jin wani ƙaimin duka. Ji yayi kawai an yi tafiyar ruwa da shi wadda ya sake tuntsirawa kansa, inda ya haushi da naushi ya ɗauke ya yi tafiyar doguwar suma baki ɗaya. Babu wadda ya ga zuwansa sai ganin wuntsulawar Malam Aminu suka yi, gani aka yi ya baje a ƙasa ba numfashi. Sake fisgo shi zai masa wata mahangurɓa duk a sume yake. Allah dai ya taimaka baba ya iso gurin a rikice, ya riƙe hannun Mai Nasir ya ce, ƙyale shi mana, babu mamaki laifi ta masa yake hukunta ta. Dukawa ya yi a gabanta yana kallon inda take numfashi. Bayan shafa mata ruwan da aka yi, hannunta ya riƙe gam, yana jin ƙuna da zogi a zuciyarsa. Tabbas ba zai raga wa mutumin nan ba, dole zai hukunta shi hukunci mai girma da azaba tun da yawa wadda yake so wannan jahilin dukan. Wata 'yar Ƙyarma-ƙyarma ne ya fara ji jikinsa tana yi baki ɗaya. Jujjuya idanunsa ya yi zuwa wani irin yanayi na ɓacin rai na azaba. Baki ɗaya ajin kowa ya yi shiru, ya razana da ganin yanayin Mejo Nasir, musamman ma wadda suka gane shi. Shi kanshi baba ya tsorata da ganin yanayin da Nasir ya shiga ainun. Malam Aminu ya yi nisa, don haka ya yi isa kansa, ya yayyafa masa ruwan da aka shafa wa Bilkisu, ya buɗe ido a hankali yana tunanin me ya faru da shi haka. Ya san dai daga cikin sirrin Bilkisu ɗaya ya sani, to ta ya aka yi har ta shigo makarantar nan? In dai ta shigo makarantar nan, duk wani abu na sihirinta baya aiki, ya daina tasiri a jikinta. To yau me ke faruwa ne haka? Ganin ya farka ga alama bai ji wani jiki ba ne ya sa mai Nasir ya kafta masa wani uban wawan mari, wadda sai da ya kai ga ya sa wani ƙara. Saukan marin ne ya amsa amo, jini ne ya tsirtuwa daga bakin Malam Aminu. Baba ne ya zo ya fara girgiza Nasir, ya tare shi tare da tambaya, kai kashe shi za ka yi ne kam dan ya dake ta? Baka da hankali ne, idan ya mutu fa? Cike da ƙunar zuciya ya ƙasa da kai yana kallon fuskan Bilkisu wadda ya kumbura, idanunta sun yi ƙanana saboda wani yanayi. Miƙewa kawai, miƙewa tsaye ya nufi ƙofa, ko waige bai yi ba, hannunsa riƙe da na Bilkisu wadda a dole ya sa ta bi shi saboda riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Cike da tausayi baba ya sake zuba wa Malam Aminu ruwa, ya dawo hayyacinsa, amma fuskarsa baki ɗaya ta sauya, abin tausayi abin dariya. Yaran ajin nan kuwa jikinsu ya yi sanyi ganin duka biyu kacal da aka yi wa Malam Aminu, amma kamanninsa ya sauya tamkar ba nashi ba. Ga abin dariya, wasu kasa daurewa suka yi sai da suka yi dariya, yayin da wasu suke sissinne kai. Baba ne ya taimaka masa ya fito da shi, ya nemi mai adaidaita wato keke napep don zuwa asibiti a duba jikinsa, don ya san ba zai rasa rauni a cikin jikinsa ba ganin yanayin yadda yake tafiya jiri na ɗibarsa. A haka suka isa asibiti. Malam Aminu bai san abin da ke faruwa ba, shi dai yana da tabbacin tsafin Bilkisu ba zai yi tasiri a cikin makaranta ba. To yau ya aka yi haka? Baba ke ta jera masa sannu akai akai, shi kan dai ko baki baya son buɗewa, inda ya ji leɓɓansa sun yi mugun nauyi kamar wasu duwatsu, ga azabar zafin da hancinsa ke masa da gefen idonsa haikan. Cikin lokaci kankani aka ba shi maganin tsamin jiki da saurin rage zafi da zogi. Shawaran da ya yi amfani da shi da suka ba shi, ya riƙa amfani da ruwan zafi wajen gasa jikinsa. Baba ne ya biya kuɗi ya saka shi a mota zuwa Islamiyya don bai san gidansu ba. Tun da ya ja hannunta suka fi, bai zame ko ina ba sai makaranta. Wai sun fito wajen makaranta, ciro wayar sai tura saƙo ya mai da ƙofa, ko kallonta bai yi ba kai ya mai da waya. Yana ji tamkar ya koma ya sake koya wa banzan nan hankali. Suna tsaye a gun baba ya tallafe, yana tallafe da tsinanne ya nufi asibiti. Ba a jima da tafiya ba aka kawo masa mota, ya sa ta a ciki ya shiga. Ƙaninsa Umar ne yake jan mota, da ƙyar ya gaya masa asibitin da zai kai su saboda ɓacin ran da yake ciki. Su Malam Aminu suna fita daga aji suka sa ihun gaske suna kwaikwayon yadda Malam Aminu ya yi tsalle ya faɗo ƙasa inda ya yi tsit saboda azabar da ya ji. Wasa-wasa suka dinga ihu suna jin daɗin lamari, wasu na tuhumar Shema'u kan me ta kira baban su Bilkisu bayan ta kira sojan da zai yi maganinsa. Ita dai ba babu tunaninta ya tsaya ne idan Malam Aminu ya ji yadda abin yake, ita ta kira wadda ya masa wannan barin makauniyan har ya fice daga hayyacinsa. Kuka take mai ƙarfi wadda ya sa baki ɗaya aje suka nutsu suke kallon ta. Na shiga uku, idan Malam Aminu ya san ni ce na kira aka yi masa wannan duka, ya zan yi da raina ne Shema'u? Ba zan iya ɗaukar dukan da yake wa Bilkisu ba samsam. Nan Shema'u take tunani tare da wata ta ce, haba, waye zai gaya masa an yi hakan? Ai ko tambaya ya cewa za mu yi, babanta ne ya zo da wani ya masa haka, ba mu san komai ba bayan haka. A lokacin Shema'u ta ware ta fara dariya, suka ci gaba da tsokanar yadda Malam Aminu ya ji hannun maza. Wannan takaitacce kenan, wanda duka-duka kuma shi ma kashi na shida. Nan zan dakata, sai mu garzaya zuwa cikin kashi na bakwai domin jin yadda labarin zai kasance. Labarin Mamaya kashi na bakwai domin jin yadda zai kasance. A nan na zo ƙarshen kashi na shida. To na bar ku lafiya, ɗan Hamza ke muku fatan kairi, sai mun haɗu.